Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da dawowa cikin wannan shiri namu mai albarka. Kamar dai yadda aka sani, ni sunana Umar Adam Usman, ma'ana Umar na kowa inkiya kenan. Wanda nake zaune a nan unguwar Kawo Lambu a yanzu haka. To, kamar dai yadda na yi bayani game da gwagwarmaya ta makaranta a taƙaice, to haka gwagwarmaya ta rayuwa bayan, kamar yadda kowa ya sani, bayan mutum ya gama gwagwarmaya ta makaranta, zai zo kuma gwagwarmaya ta rayuwa ta neman yadda zai rayu, yadda zai ya nemi abin da zai rayu da shi da iyalinsa da kuma 'yan uwansa da iyayensa. To, kamar dai yadda na faɗa a baya cewa mun sha gwagwarmayar karatu, bayan mun gama muka zo kuma, to alhamdulillah dai tun kafin tun ma muna karatun dama muna haɗawa biyu ne. To tunda mun taso a dai tsaka-tsaki, alhamdulillah, mun gode Allah. Ba za mu ce mu ba mawadata ba ne, ba za kuma mu ce mun samu komai 100% ba. To alhamdulillah, tun a wannan lokacin muna dama ɗan haɗawa da sana'a. Ni dai ina yin harkar kayan wuta ne, electronics, ina sai da kayan wuta, sannan kuma ina aikin wutan. Alhamdulillahi, ana nan ana nan, ina zaune a nan Kawon Mai Gari a ƙarƙashin wani mai gidana wanda ake kiransa da Ismail. Ina tare da shi, ina zaune, muna sai da kayan wuta electronic, har Allah ya sa na samu nawa, na ware na tafi nima na je na buɗe nawa shagon. Da buɗe nawa shagon, haka dai ina yi, ina kuma yin aiki, ina yi, ina yin aiki, ina yi, ina yin aiki. Tun kafin in, ma'ana in mallaki iyali kenan, tun kafin in yi aure na buɗe wannan shago nawa. Bayan na bar can kenan, bayan na bar can na zo na buɗe nawa shago. To kamar da yadda aka sani, kowa ya sani, ƙalubale na rayuwa iri-iri suna zuwa wa mutum. So ƙalubale shine duk yayin da ka buɗe wata sana'a sabuwa, ka fuskanci ƙalubale na ka raine ta, lokacin da za ka raine ta kafin ta girma. Wala Allah, idan Allah ya baka sa'a, ya baka nasibi, nan da nan kaga abu ya miƙe. Idan Allah ya jarabce ka wani, kaga ka sha wahala sosai, abin yayi kamar zai durƙushe kuma ya miƙe. Wani ma kuma ya durƙushe ɗin har sai dai mutum ya canja wani layin. To alhamdulillah, da farko mun yi iya bakin ƙoƙari, Allah ya ba mu nasara, mun yi harkar shagon, na yi harkar shagon nan, na samu nasarori, na yi abubuwa da yawa a kai. Bana mantawa da taimakon mai gidana, wanda ake kiransa da Malam Haruna Igala, wanda yake a nan Kawo bus stop a yanzu haka. Malam Haruna Omale kenan. Bana taɓa manta da shi a rayuwa. Wannan shi ma kuma har yanzu muna tare da shi. A cikin gwagwarmaya ta rayuwa yana ɗaya daga cikin wanda ya taimaka min, wanda ya min abin da ba za na taɓa mantawa ba a rayuwa. Kuma har yanzu muna nan muna tare da shi. Allah ya ƙara masa lafiya, ya kuma ɗaukake shi, ya kuma albarkaci iyalinsa. Wannan kenan. To haka dai muna zaune muna ta sana'a, muna ta kasuwanci. To kamar yadda na faɗa, ƙalubale na kasuwa kana iya samun kanka ya durƙushe ko kuma ya tashi ko ya miƙe ɗin. To haka dai ni dama kamar yadda na faɗa, ni hannu biyu ne da ni. Nan ina kasuwanci, nan kuma ina aikin hannu. To ina aikin hannun nan dai shi ma na bashi gaskiya, don in ce na ba da himma sosai a kai. Har Allah ya sa na samu ƙwarewa da gogewa akan harka ta wayarin. Ya zama na cewa ina iya yin wayarin kowane iri, kowane iri na gani, kowane irin system na gani na harkar wuta ina iya yi. Haka nake barin shago, zan bar yaro in je in yi, in aiki ya kama in je in yi aiki na, idan kuma na dawo in zo in zauna a shago. Haka dai ana nan ana nan har ta kai ta kawo dai hankali na ya fi karkata zuwa ga wannan aikin wuta. To alhamdulillah, ana nan ana nan sai na samu wani additional, ma'ana abin da nake nufi a nan shine sai na samu wani ƙari game da abin da ya shafi sana'ata. Sai na ga to me zai hana in ƙara da wani abu? Sai na ƙara da harkar sola. Ita wannan harka, ko kuma in ce gaba ɗaya ma da harkar wuta da harkar solar, wata nasara da na yi a rayuwa, ko in ce wata baiwa da Allah ya ban shine, duk da dai dama wannan ambition ɗina ne, wannan wani burina ne wanda tun ina yaro, tun kafin in shiga firamare, tun ina firamare ina harkar jone-jone, duk abu na harkar wuta a ɗauko wannan a jona wannan yana bani sha'awa. To dai in taƙaice muku, wani abun mamaki a nan shine ni dai a rayuwa babu zan ce ga wani wanda na je koya min, wanda na je ce gashi shi ya fara ɗora hannuna akan harkar wayar, ko kuma duk abin da nake yi a yanzu haka ni na gani ko na kawai in gani mutum yana yi in koya, Ko in yi wa mutum tambaya, ya ce min ga yanda zan yi, ga yanda zan yi, shikenan in yi applying kuma in samu nasara. Haka ne a harkar wayarin, daga inda na fara har zuwa inda na samu ƙwarewa ta, inda har zuwa nasarar da na samu a yanzu, duka gani nai na yi, ko gani nai na gwada, ko na gani mutum yana yi na mai tambaya haka. To da Allah ya sa na shigo wannan harka ta sola, ita ma kusan abin da zan ce kenan akai, dan ni ba na da wanda zai ce gashi ya ɗauki hannuna ya ɗora akai. Kawai bincike ne da sa naci da ƙwaƙƙwafi. Dan a yanzu ni wanda zan ce malami na a wannan harkar shine kawai in ce yanar gizo. Shine bincike, yau in yi bincike akan wannan in gwada, in yi bincike akan wancan in gwada, in yi bincike akan wancan gwada. To wannan nasarar haka Allah ya bani ita, alhamdulillah, na gode wa Allah. So muna nan muna nan haka dai, ina dan yi, ina dan yi, ina dan gwadawa, dan samu dan aiki kaɗan haka, dan samu dan aiki haka. To haka dai muke ta yi har Allah ya sa muka kawo ga wannan nasara, har muka kawo yanzu na samu gogewa, na samu ƙwarewa, na samu abubuwa, na samu nasarori da yawa a cikin wannan harka, wanda ita ce a yanzu ita take min riga, ita take min wando, ita take rufa min asiri a yanzu hakan nan. So to abin da dai zan ji hankali a nan shine, kowa ya sani shi ƙalubale na rayuwa. Duk yanda aka ce mutum ya je ya yi gwagwarmaya ta karatu, ya je har ya gama, ya zo ya yi gwagwarmaya ta abin nan, ta yin aiki, ko da neman aiki wanda ya shafi ofis ne, wanda aikin hannu ne kamar irin wannan namu, duk wata yaba ko ma dai menene, ko meye mutum ya samu kansa gwagwarmaya ta rayuwa, to ina mai tabbatar muku za ku same shi yana da bambanci da mutumin da bai yi gwagwarmaya ba, bai yi gogayya da mutane ba iri-iri. Domin kuwa alhamdulillah, kamar misalin da zan bayar yanzu shine, mu kaga aikinmu na hannu yakan kai mu gurare da dama. Ka je can, ka je can, kai mu'amala da wancan mutumin, kai mu'amala da wancan, kai mu'amala da wannan kabilar, kai mu'amala da wancan kabilar, haka dai zaka tsinci kanka a rayuwa. Wannan shi zai sa ka goge, ka iya mu'amala da mutane, ka san meye rayuwa, wanda duk mutumin da ka gamu da shi, duk mutumin da ka tsinci kanka, duk irin mutanen da ka tsinci kanka da kuma society din da irin orientation din da ka tsinci kanka a ciki, za ka iya rayuwa a cikinsa. Za ka iya samu, za ka iya bi da mutane, za ka iya mutum kowane irin hali ya zo ma da shi, za ka iya samun nasara insha Allah. To ita dai rayuwa tana da ƙalubale iri-iri, babu wanda zai ce ya yi gwagwarmaya bai samu ƙalubale ba. Ni dai abin da zan ce, alhamdulillah, na gode wa Allah. Ƙalubalen da zan ce na fuskanci wani ƙalubale mai girma, gaskiya zan ce ban fuskanci irin wannan ba sosai, sai dai ƙalubale irin wanda ba a rasa ba. Ƙalubale irin wanda ba a rasa ba, ba za ka ce ka ɗauko ka faro karatu ba tun daga farko, tun daga kai firamare, ka zo kai secondary, ka zo ka yi high institution, ka ce baka fuskanci wani ƙalubale ba. Dole sai ka fuskanci ƙalubale. Kamar misali shine, ni lokacin da na tsinci kaina a lokacin da na yi aure, na yi aure lokacin bayan an yayo ni, na zo na buɗe sana'ata a gefe guda. A lokacin da na zo na yi aure, bayan na yi aure, na samu nasara, na yi aure tabbas successfully, masha Allah. Bayan na yi aure, ƙalubalen da zan ce na fuskanta shine a wannan lokacin sana'a tana ɗan tangal-tangal haka, irin jari ɗaya ɗan yi ƙasa da sauransu, ga kuma nauyi ya hau kan mutum. To wannan ƙalubale shine dai wanda kawai zan iya kira a rayuwata wanda na samu da ɗan fuskanci ƙalubale a wannan lokacin, cewa ga nauyi ya hau kaina, ga abin da ban saba ba, ga shi kuma bana samun kuɗi yadda ya kamata kamar da. Haka dai na yi ta fuskantar irin wannan ƙalubale har na zo na saba da shi, har na zo ya zamanto ma nakan iya maintaining kaina, nakan iya riƙe kaina da ina da shi da ba ni da shi. Ya zamanto na iya koya wa kaina in fita in yi gwagwarmaya da mutane, in je in nemi can, in yi can. Tun a wannan lokacin da na san mutum yana irin aikina, ina so in ɗan yi wani jan hankali game da matasa. Domin kuwa kusan in ce wannan duk wannan ɓaɓatun a kansu ne. A jan hankalin da nake so in yi ga matasa shine, ina so duk wani matashi ya sa hankalinsa a nan, ya sani cewa matashi lokacin da yake matashi shine wannan lokaci ne na lokacin da kaman ya sa kick ne ya yi wa rayuwarsa kick, kuma kamar lokaci ne wanda a lokacin ya zana foundation na rayuwarsa, a wannan lokacin zai fara gini. Don haka abin da nake so in ji hankalin matasa a nan shine, matashi ya sani cewa a lokacin da ya tsinci kansa A tun daga ƙuruciya har ya zo wannan lokaci ne, lokacin da ya mallaki hankalin kansa, ya san cewa shi yanzu matashi ne mai jini a jika, mai ƙarfi, shine ya sani cewa ba fa lokaci ba ne na kwanciya, ba lokaci ba ne na ya zauna a gida, ba lokaci ba ne na ya zauna ya yi hira. Ya sani cewa lokaci ne na gwagwarmaya ta rayuwa. Ka fita kai hustling, ka fita kai yaƙi domin rayuwarka, ka fita kai yaƙi domin gwagwarmayar, domin kai gwagwarmaya akan iyalinka da za su zo gaba, ko kuma waɗanda suke nan a yanzu, waɗanda suke ƙarƙashinka. Domin kuwa shi matashi dama abin da aka sani da shi shine ya fita ya je ya yi gwagwarmaya da maza. Domin Hausawa suna cewa ai sabo da maza jari. Wato mutum in dai matashi ne shi, an fi so ya fita ya je ya yi karo da wancan, ya yi karo da wannan, domin ya zama na cewa ya samu wannan jarin da Hausa suke so cewa sabo da maza jari. Ko a lokacin ba za ka samu wani abu ba, ma'ana ko ba harka ba ce ta cewa bari in je in yi aiki kaza a bayani kuɗi. To wannan abu ne wanda ya kamata mutum ya je ya yi gwagwarmaya domin ya samu ilimin muka yadda zai tafi da rayuwarsa. Duk inda ya je tsinci kansa zai iya gwagwarmaya da mutane. To kamar dai yadda nake gani lokaci yana ɗaga mana hannu. Kamar dai yadda na faɗa muku, ni sunana Umar Adam Usman, wato wanda aka fi sani da Umar na kowa, wanda yake ni sana'ata shine electrician ne kuma installer ne solar. A wannan nake cewa ina ƙara jan hankali akan matasa, ku kasance masu gwagwarmaya, ku kasance masu karsashi, ku kasance masu son gwagwarmaya da maza, masu zan gogayya da maza, a fita a yi gumurzu da maza domin a samu a tsira. Domin wannan shine kadai mafita game da matashi wanda ba wani abu ya ajiye ba, wanda kullum akan nema yake. In ka fita kai wannan gwagwarmaya, sai Allah ya dubi lamarinka, Allah ya baka. In Allah ya ga dama ya baka ka ajiye, in Allah ya ga dama ya zama rayuwarka kullum a cikin wadata take. Wannan nake cewa masha Allah, masha Allah, mun gode wa Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.